Ina fitowa a Maman Maryam a Labarina, a tunaninki zaki bata shekara nawa? To, assalamu alaikum. Bari in duba in ga me mabiya shafi na suka ce. Wani fitowa kika fi so a Labarina? Ma'ana dai kenan wani scene na fi so a Labarina? Gaskiya scene ɗin da na fi so, wanda ya taɓa ni nake jin shi kamar da gaske, gurin mutuwar mijina. Gaskiya so wannan gurin ya taɓa ni, ina na ji shi a jikina, na ganin kamar da gaske ne. Ina fitowa a Maman Maryam a Labarina, a tunaninki zaki bata shekara nawa? Zan bata shekara 7 insha Allah. Sai tambaya ta gaba. Wacce sana'a kike yi bayan fim? Yeah. Eh, ina sana'a bayan fim. Ina sai da su turaren wuta, su humra, su abayas, su jakukkuna da takalma, saboda ina da shago unguwar da nake, wato Millennium City, Kaduna kenan. Sai tambaya ta gaba. Fim nawa kika yi? Eh to, na yi fim zai kai 7 zuwa 8 da yardan Allah, ina sa ran haka. Wacce tambaya masoyanki suka fi miki, kuma wacce irin amsa kika ba su? Eh to, suna yawan min tambayoyi, amma gaskiya ban ba su amsa ba, amma yanzu zan ba su amsa a nan. Tambayan da aka fi min shine, dan Allah shekarunki nawa, ke yarinya ne ko ke tsohuwa? To amma na ba da satan ansa, kamar yadda na ce na ba ma 'yata shekara 7. So to shi mai sauraro da mai tambaya sai ya tantance. Menene saƙonki zuwa ga masoya? Eh, saƙona zuwa ga masoya, ina godiya da irin soyayyen da suke nuna min, kuma da irin shawarwarin da suke bani. Gaskiya ina godiya, ina jin daɗin haka. Kuma Ubangiji Allah ya bar ni da ku, saboda ku ku ne ni, ni ne ku, in babu ku babu ni. To ina godiya da haka, Ubangiji Allah ya bar so da ƙauna. Sai tambaya ta gaba. Wace shawara za ki ba ma 'yan uwanki mata? Eh to, shawarar da zan ba ma 'yan uwana mata shine a kodayaushe mu sani mu mata ne kuma muna da rauni. So don Allah mu ƙoƙarin riƙe mutuncin kanmu, mu san kuma darajar kanmu a matsayinmu na 'ya'ya mata. Sannan kuma mu san inda za mu dinga shiga saboda gudun faruwan taɓa mutuncinmu. Shine shawarar da zan iya ba ma 'yan uwana mata. So ina godiya.